Wani irin rashin hankali ne? Ya wato mijinki ya sa ki a ɗaki ya miki daɗin baki, kin ɗauki takardun gida kin bashi an siyar. Ko? Ke ga ki daɗi miji. Gidanki na gado shikenan. To ki maza maza ki gaya masa cewa lalle lalle ina son ganin sa. Ai shirme ne wannan. Kar ki manta ba ƴan uwanki ba suna da gidajen, sun ɗauki gidansu sun sa a haya. Ana ba su abin da ya samu duk shekara. Yanzu ke shikenan kin zauna baki da komai. Ko? Kina ga kin kyauta kenan? Ina miki magana kina kallo na.
Kawu, don Allah don Annabi ka yi haƙuri.
Wani irin yi haƙuri? Shirman banza, shirman wofi. Wannan ai shashanci ne ai da wauta. To maza maza ki gaggauta gaya masa cewa lalle lalle ina son ganin sa. Ya zo nan ya same ni. Babu yadda za ki yanke abu ba tare da kin shawara da mu ba.
Kawu, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba shi ya nema ba. Ni ce na ga halin da yake ciki. Ya tsananta shi ne na bashi. Kuma wallahi kawu, rigima ce ta kuɗi a kansa. Shi ne aka kama shi.
Saboda ke ga ki daɗi miji. Ko?
Ya rasa kwanciyar hankali ba dare ba rana. Kuma kawu, ba wai na bashi ba ne don rashin ganin girman ku ko rashin isa. A ga ku karan kanku masu fidda shi ne da halin kunci idan ya same shi. Kawu, kai yanzu kana gani idan na ce kuna kiran shi, martaban ku ba zai zube a gurin shi ba a matsayin ku na iyayena? Idan kuka nuna rashin jin daɗin ku a fili, ina ganin a haƙura kawai. Tunda abin ya wuce zai fi alheri.
Shikenan, babu damuwa. Na lura lalle kina da rauni. Kina da tausayi. Shi yasa kika yi haka. Wato kin biyo halin uwarki ne. Kina da tausayi da imani, babu damuwa. Allah sa haka shine mafi alkhairi. Ita ma haka take. Abin duniya bai dame ta ba. Tunda shi ke kika nema kika bashi, ba shi ya nema ba. To babu damuwa, bai kamata mu matsa miki ba. Allah miki albarka. Allah sa haka shine mafi alkhairi.
Dan me za a yi min haka, DPO? Mutum ya ci min miliyoyin kuɗi in kawo shi a tsare sannan ka ce an sake shi. Ni fa na kawo shi ne a tsare domin ya biya ni kuɗina. Domin a kawu da kake gani, in har ka bar shi ya sha iskar duniya, to ba zai biya ka haƙƙinka ba. Ba zai taɓa biyan ka kuɗi ba. To amma wannan shirin ka ne kenan ko? To shi kenan. Shi kenan.
Ranka shi daɗe. Akawu yana da ƙaddarorin da suka fi yawan waɗannan kuɗin da kake bin shi.
Ya aka yi kika san haka?
A iya binciken da na yi, akawu ya mallaki gidaje. Ko da gidajensa kaɗai aka ɗauka aka siyar, sun fi waɗannan kuɗin da kake bin sa. Ballantana motocin da ya mallaka, sannan ga tarin ƙaddarori da ya mallaka. Ni abin da nake so da kai, kada ka karɓi kuɗinka ta hanyar shari'a. Don ta hanyar shari'a akawu zai biyan ganin dama ne. Amma ga shawara, ina son ka bar min komai a hannuna. Na san ta hanyar da zan bi in karɓo maka kuɗinka su dawo gurinka, har da na baya da suka ɓata, tunda komai yana nan a rubuce.
To shi kenan. In har kika yi haka kuwa, ba ƙaramin abu kika yi ba. Kuma ni na miki alƙawari, in har kika aiwatar da wannan magana da kika furta, to na alƙawari zan miki abin da baki taɓa tsammani ba.
Insha Allahu ni kuma zan ga na cika wannan alƙawarin.
Allah gafarta malam. Wannan shine mai gidan nawa da na ce maka zan taho da shi.
To, yawa, barka da zuwa, barka da zuwa, barka da zuwa. To, Alhaji, duk na san matsalolin da suke faruwa. Amma in ba za ka damu ba, zan baka wasu shawarwari in za ka yi amfani da su. Haka ne? To, ya sunan matar taka?
Asama'u sunanta.
Asama'u? Asama'u. Asama'u. Alhaji, abin da ya sa mutane suke shiga cikin matsaloli a rayuwa da yawa ba su san burjinsu ba.
Saboda mu 'yan adam mun kasu kashi-kashi ne. Wato kashi da yawa kamar turabi, kamar ma'i, kamar hawa'i da kuma nari. To kowanne akwai burjinsa. Amma mutane da yawa ba su sani ba, don haka suke shiga matsala. Ka gane? Wato shi turabi shi ne wanda burjinsa yake kan ƙasa. Shi kuma ma'i wato ruwa kenan.
To, no.
Shi kuma hawa'i wato kamar iska. Sannan kuma shi ma'i shi ne ruwa. To abin da nake so na sanar da kai a nan shi ne, kai burjinka nari ne.
Nari?
Eh, wato wuta ke. Ita kuma matar taka Asama'u, Asama'u, Asama'u ba abokiyar burminka ba ce, saboda ita ma'i ce. Saboda haka ba yadda za a yi arzikinku ya tafi tare. Saboda duk inda ka taso fa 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 kana zuwa za ka ga abin ya lalace. Kai ko kuɗi aka bayar na irga ɗaya, biyu, uku zuwa mai tan na baka. Ka irga kan ka dawo da kuɗin sai an samu naƙasu. Saboda haka ba abokiyar birminka ba ce. Mutane ba sa zuwa su zo a bincika musu su san irin wani mutum kowace mace za su yi mu'amala da ita, daga ta zo tana wake musu haƙori shikenan.
Malam, ni ban gane ba.
Alhaji, ka san ruwa?
Na san ruwa.
Ka san wuta?
Na san wuta, malam.
Alhaji, shin meye makomar wutar da aka sake mata kogi lokacin da take ta ci?
A sai dai ta mutu, malam.
A to shine haɗuwarka da wannan mata ba za ka taɓa arziki ba. Duk inda ya taso ita za ta kashe.
Malam, to me abin yi yanzu?
Asama'u, Asama'u. Abin da zan baka shawara da a nan tsakaninka da Asama'u, farraku.
Malam, rabu da iyali na kuma?
Ƙwarai kuwa, ka rabu da ita. In har kana so ka ga ci gaba ka kuma samu arzikinka, in ka yadda fa ni'ima, in kuma baka yadda ba ya rage naka. Ni dai dama na gaya maka tun farko.
Malam, matan nan matar kirki ne, tana kyautata mun, tana taimako na sosai. Ya zan rabu da ita?
Ba ka zo don na gaya maka abin da yake damun ka ba ne kuma ka samu maganin shi?
Eh to, amma kuma a ce in rabu da iyali, Allah ya gafarta malam. Eh, tana da kirki matan nan.
To ai baka sani ba. Ka san mata makirai ne. Ba mamaki ita ma ta je an duba mata tana maka lullubin biri ne saboda ta san ita wace ce. To abin da nake so da kai, ka rabu da ita. Ka nemi mace mai birjin iska.
Malam, matan nan tana kyautata mun wallahi.
Yaya kake tunanin wuta tana ci, iska na hura ta? Za ta ci gaba da ci. To saboda haka abokiyar burminka a rayuwa mai birjin iska. In ka ji ka yi amfani da shi ruwanka, in ma kuma ka ji ba ka yi amfani da shi ba, ni dai na gaya maka. Yawwa, sai ka gaya mishi.
Fakas.
Iya abin da zan iya gaya maka kenan.
Shikenan malam. Sai an jima.
Shikenan.
Malam, barka lafiya.
To a sauka lafiya bala? Sauka lafiya. Yawwa, sai gani na Sai gani na Yawwa.
Sai ka gani. Madalla. Masha Allah.
Sauka lafiya.
Yawwa.
Haba Alhaji, me yasa ka sanya kanka a cikin wannan irin damuwar? Wannan mutumin fa ya riga ya karɓi gidana a matsayin bashin da muke bin sa. Ai bai kamata ka takura kanka ba. Don Allah ka yi haƙuri ka saki ranka.
Mu ko da ƙara ya kai mu hukuma, sun san muna da niyyar biya. Bai kamata ka tayar da hankalinka akan wani abun ba. Don Allah da Annabi ka saki jikinka.
Shikenan.
Har yanzu na ga kana matsewa. Haba Alhaji.
Ba damuwa. Bismillah, ki kwanta.
Shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Accountant.
Amala.
Kai.
Ya gida?
Lafiya kalau, ya ƙoƙari?
To, alhamdulillah.
Yaya office, ya kuma iyalin?
To, alhamdulillah.
So masha Allah.
Malam Bala.
Accountant.
Bayan jiya mun dawo daga wajen malaminka. Kai haƙuri fa. Na zauna na yi tunani, na yi nazari cewa matan nan fa ni ba ta taɓa saba min ba. Ka san idan za ka saki mata, ka nemi wani madogara ko ta taɓa saba maka. To matan nan ni ina jin daɗin ta. Ba ta taɓa saba min ba. Ta yaya zan yi a ce ni na saki na rabu da ita?
Wato kana nufin cewa yanzu kana inkari a bisa ga maganar da malam ya mana ji kenan?
Ba abin da nake nufi ba kenan.
To tsaya nan, idan Alhaji ya rinta maka a kotu, ina tabbatar maka da cewa ita wannan matar fa ba za ta tsaya tana jiran ka ba, za ta je ta nemi wani namiji ne ta aura. In ma bata fita ba, iyayenta za su tursasa ta lalle lalle su aura mata wani, kai kuma su barka a can. Tun da muke da kai na taɓa baka shawarar da zai cutar da kai? Ko kai kana tsammanin wannan kuɗin na Alhaji in kes ɗin ya kai kotu kana tsammanin za a ɗaure ka shekaru kaɗan? Ka sani malam ya baje maka komai. Ƙashinka ƙashin arziki ne, zama da ita ne ya jefa ka cikin wannan al'amari da kake ciki yanzu. Domin tauraron ku bai zo da ɗaya ba da ita ba. Dama da kake wannan maganan ita kaɗai ce macen arziki, kowace ka sani yadda Allah ya rufa maka asiri, kowace irin mace za ka aura.
Na gode Malam Bala. In Allah ya yarda wannan shawara taka zan yi amfani da ita.
To, Shikenan.
Na san abin da zan yi. Sai an jima. Azamau! Tashi, tashi maka mu. Tashi! Kina wani ladabin kura, kina wani menene, to bari in gaya miki. Makircin ki da munafurcin ki ya ishe ni, ni na gaji. Aikin banza, aikin wofi, da haƙurin da nake sai an ƙura mutum. To ngo nan. Ngo, ngo! Ngo karɓi.
Ta mece ce wannan?
Ki kawo baban ke karanta miki.
Ai babana ya rasu.
Kai uwa ki ta iya karatu ita ma.
Dan Allah da Annabi ka yi haƙuri.
Kuma yau za ki bar gidan nan.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ba ki ji abin da nake faɗa miki ba ne?
Daren nan ina za ni.
Ki je in ya so kura ya cinye ki a hanya. Kar fito same ki a cikin gidan nan. Kina ji ko?
Alhaji dan Allah ka dawo.
Hello?
Aisha. Oh, sorry, ya haƙuri, na zata Aisha ce. Sorry, wrong number ne. To, ya haƙuri.
Ina fatan dai kin zira shi ya zo.
Dole shi kin ji muryar shi yadda yake kakkarwa? Na gama da shi.
Ɗan iska. Amma fa kin burge ni.
Zai gane kuran shi.
A'a. Amma alaikum salam. Amarya ba ki laifi. A'a. To yaya shirye-shiryen ki? Hani komai na riga na gama aiki. A taƙaice dai ma ina ganin aibin ki ranar Monday zan kawo miki.
To.
Hoto kuma wanda kika dafa nan wanda muka ɗauka. Shi na sa a jikin jaka.
Kai yayi kyau.
Hall da komai na riga na gama. Yanzu akwai wani abin da ya rage ne?
Ba komai.
To.
Komai ai ka riga ka gama.
To alhamdulillah ina ganin sai na zo da yamma kenan. Eh. To zan tafi sai na zo. Amarya amarya.
Ango ango.
Hello? Wace ce? Okay, ke ne wannan kika buro na ce miki wrong number ne. To, eh?
Na ga yadda ka karɓe ni ne cikin lamana ko wulaƙanci babu. Shi ne ce bari in kira ka baka. Ina so da Allah mu haɗu ne in ba za ka damu ba.
To shi kenan.
Ya sunanka?
Ke ya sunanki?
A'a, ni sunana Laure.
Laure. To, sunana? Akawun kamfani.
Kawo? Okay.
Eh, sunan da ake kira na kenan. Akawun kamfani.
To don Allah zan iya ganin ka?
To, yaushe yake so mu haɗu? Okay, this is your number? Shi kenan I will save. Ba damuwa. Zan kira ki lokacin yayi. Okay. Garden Palace ko? Ba damuwa, dama nan wajen zuwa na ne.
To na gode. Na gode, Allah ya saka. Okay, bye bye. Take care, love you.
Palace. Wato, Allah ya kuma an samu ɗan matsala ne.
To.
Eh.
Wacce matsala kenan aka samu, Alhaji?
Eh, to matan nan da ka duba mun ka ce na aure ta.
Eh.
Wallahi mun shirya mun gama komai har an sa rana.
Eh.
Kawai ma'aifinta ya zo wai shi ba zai bani ba. Ba na riƙon aure, waccan ma na sake ta ba gaira ba dalili. Haka dai kaga gulman mutane. In arziki ya tunkaro ga gadan-gadan wa'insu ba sa so.
Wannan haka yake.
To yanzu dai na rabu da wancan.
To.
Amma Allah ya haɗa ni da wata.
Yawwa.
Har mun daidaita shi ne ce to bari in zo a duba mun saboda ka san sha'anin yadda rayuwa yake.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yaya sunanta?
Eh, sunanta Laure.
Laure.
Eh.
Laure.
Laure. Ka gani ko? Alhamdulillah. To ai wannan sauyin ma yafi.
Allah ya gafarta mana.
A'a, kamar yadda nake gaya maka, wani hani ai ga Allah baiwa ne. Ai wannan sauyin da kai na Laure ya fi na waccan da ka gaya mun.
To.
Eh, yadda na buga maka birjinta hawa'i ne, wato iska ce. Amma ka san iskar iri-iri ce. Akwai iska mai tasowa da guguwa bukukuku ka ga ƙura da waye, a wani lokaci ka ga ta shiga idon mutum yana ta rurrufe ido.
Har ma idan mutum ya hawaye.
Ƙwarai kuwa, to ita nata irin birjin kenan na iskar. Amma wannan ina lokacin damuna.
Na'am.
Idan an yi ruwa gari ai sanyi. Kaga iska tana fil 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 fil. To ita kuma irin nata birjin iskar kenan. To kaga akwai bambanci da ƙura da kuma rashin ƙura, ai ba za a haɗa su ba. To saboda haka wannan ita ce abokiyar birminka wanda za ku arzurta, za ku samu nishaɗi da jin daɗi da rayuwa ingantacciya.
Gaskiya malam.
Kai malam Akawu, ka yi sa'a. Ai ko ni da nake zaune a nan a kowane lokaci na samu irin wannan matar, ko bashi na cin aure ta.
Allah malam.
Ba ka gani ga arziki ƙarara? Kana ganin shi?
Godiya nake malam.
Ga arziki ƙarara, duk wannan matsalolin da kake ciki in Allah ya yarda sun tafi kenan. Sai dai ka zo ka dinga bani labari.
To Allah ya gafarta malam, zan turo malam Bala da yamma.
Eh.
Zai kawo saƙo.
A, to ba damuwa ai, ba damuwa Alhaji.
Eh, godiya nake, godiya nake, godiya nake malam.
Kai na baka murna. A sauka lafiya. A sauka lafiya.
Na gode, na gode, na gode malam.
A'a, kaga mutum da sa'a.
Laure, ni fa fuskar nan taki sai rasa inda nake.
Kai Alhaji, ka daina fa zuga na Alhaji.
A'a, ai dole a zuga ki. Ga Lon.
Iye? Alhaji, wannan ai takardar fili ne.
Eh, Shagala Kwatas ba, kiga 450,000 na saya.
450,000.
450,000.
Amma dai ya daɗe ko?
Eh, yanzu dai kimanin shekara 3 kenan da wata 3.
Kuma a Shagala Kwatas?
Kai?
Ai in faɗa maka Alhaji, da yanzu ne da wannan filin ya kusan miliyan 4.
Ko?
Yi?
To dubi nan.
Eh? Maina GRA?
Eh? To ina da fili ya kai takwas.
Takwas?
Ainihin dai gwamnati za ta tsaga fili kwalta ije da ruwa. Ai ko ban da kuɗi na yi rigiman kuɗin wani ɗauka sai. Ga wannan kuma na gidan nan ne.
Hmm?
Nan wani banzan maƙoci na wai wai in sayan mar.
Allah ya kiyaye ka siyar mashi da shi.
Eh? A kin sa ya ɗauka a wahala nake.
Eh. Eh?
Ga uwa uban kuma.
Hadda Abuja?
A me ta ma? A.
Kai, magan shi. Ye?
Eh, ina ga miki. Eh. Ai mu ba ma yin abin da wasa.
Gaskiya ne.
Hmm?
Kuma a nan kake ajiyarsu.
To ai rayuwar kenan yanzu a nan.
Eh, gaskiya ne.
Eh, rayuwar kenan a nan.
Mm.
Yanzu bari in sa a durowa.
Alhaji na.
Ai ina gaya miki wato ni in dai ƙasa ce to ina wajen.
Gaskiya ba wasa.
Ha, ni ai ƙasa ba wani abu nan.
Ba wasa. Ai dole ka bacin ma tausa ai.
A'a ko a to ai.